Su ana suka naɗa shi sarki. Dalili shine sarkin Ababu yan Tijjaniya ne, ko me an ce ba za su ce a hana shi, su ana su ma suka naɗa shi. Sarki
Ga Kurani ga amarya. Allah ya kiyaye ka alfaga. Ga Kurani ga amarya.
Whatever. Kuma ba za ka kawo. Yi sorry.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
هنالك دعا زكريا ربه، قال رب هب لي من لدنك ذرية طيبة إنك سميع الدعاء. فنادته الملائكة وهو قائم يصلي في المحراب أن الله يبشرك بيحيى مصدقا بكلمة من الله وسيدا وحصورا ونبيا من الصالحين. قال رب أنى يكون لي غلام وقد بلغني الكبر وامرأتي عاقر. قال كذلك الله يفعل ما يشاء. قال رب اجعل لي آية. قال آيتك ألا تكلم الناس 3 أيام إلا رمزا، واذكر ربك كثيرا وسبح بالعشي والإبكار. وإذ قالت الملائكة يا مريم إن الله اصطفاك وطهرك، إن الله اصطفاك وطهرك واصطفاك على نساء العالمين. يا مريم اقنتي لربك واسجدي واركعي مع الراكعين. ذلك من أنباء الغيب نوحيه إليك، وما كنت لديهم إذ يلقون أقلامهم أيهم يكفل مريم، وما كنت لديهم إذ يختصمون. إذ قالت الملائكة يا مريم إن الله يبشرك بكلمة، إن الله يبشرك بكلمة منه اسمه المسيح عيسى بن مريم وجيها في الدنيا والآخرة ومن المقربين.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. ثم الصلاة والسلام الأكملان الأتمان على خير الأنام، نبينا محمد صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن والاهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الله أكبر، الله أكبر. Ba da bata lokaci ba, kowa ya san abin da ya hada mu nan. Na farko, babanmu, Allah ya ji kansa, shi ne wa? Allahu akbar. Allah ya sa aljanna ne makomansa. Allah ya hada shi da mala'ikun rahama. Allah ya sa duk karatun da za a yi nan a ce mai ga almajiranka suna karatu. Banda shi kuma akwai sarkin addini, yana tare da mu. Allah ya saka mai da alheri, Allah ya ja zamaninsa.
Yanzu Ahlus Sunna wal Jama'a mu ma mun samu sarakai. Ba za a cuce mu ba. Jiya na to sarkin addini ya tashi a gan shi, saboda ba kowa ya san shi ba. Ka ga jiya in wani abu ya same mu, shi a je da mu wurin 'yan bid'a. To yanzu mu ma mun kai inda muna da sarakai, saboda shi ba wanda zai cuce mu. Allah ya saka da alheri. Ga sarkin Dandawa, shi ma yana tare da mu. Allah ya saka mai da alheri. Allah ya saka mai da alheri. Sarakan na da yawa, ba za mu iya mu kira dukkansu ba, amma dukkanmu da muka zo nan, Allah ya ba mu lada. Ga na'ibin Ahlus Sunna wal Jama'a na Ghana duka baki ɗaya. Allah ya ja zamaninsa. Ba da bata lokaci ba, muna godiya ma manyan bakinmu da muka gayyace su suka bar gida, Malam Doktor Malam Muhammad Kabir Gombe da shugaban tafiya a Doktor Abdallah Bala Lau. Waɗanga bayin Allah ba ku san su ba, ni na san su. Wallahi suna shagala sosai, amma ka duba, saboda musulunci muka gayyato su, suka bar dukkan aikinsu suka zo. Saboda shi mun gode, mun gode. Allah ya saka da alheri. Waɗanga bayin Allah, in ka je Najeriya kana gani, kana neman su da kyat, wallahi da kyat ka gan su. Nan ne kuke ganin suka zama kaman common, kowa na iya ganin su. Wurin nan mu da muka zama 'yan gida ma, in ka je sai ka yi kwana biyu uku baka gan su ba. Kenan mun gode da muka gayyace su suka zo. Ga Alaramma Nasiru Gwandu. Karatun na malam ne, Dr. Muhammad Kabiru Gombe. In ya gama, shugaban tafiya ya yi taliki. Saboda shi ba za mu bata lokaci ba, kuma in lokaci ya kai za mu dan tura shi kadan saboda mu yi jami'i gaba ɗaya. An dace ko ba dace ba? To, Allah ya saka ma mu duka alheri. Allah ka hada mu gidan aljanna haka. Saboda shi za mu bari Alaramma Nasiru Gwandu ya ci gaba da karatu. Na.
Bismillah.
Biyu ne ko?
Biyu ne.
Guda ya faɗi.
Na'am.
Biyu ne, guda ya faɗi.
Bai ba ko? Bai ba ko?
Yana yi, an kunna. Yana yi. Yana ta waje. Zan can ba wa. Faɗi kake magana, kai iska ne.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا بني اذهبوا فتحسسوا من يوسف وأخيه ولا تيأسوا من روح الله، إنه لا ييأس من روح الله إلا القوم الكافرون. فلما دخلوا عليه قالوا يا أيها العزيز مسنا وأهلنا الضر وجئنا ببضاعة مزجاة فأوف لنا الكيل وتصدق علينا، إن الله يجزي المتصدقين. قال هل علمتم ما فعلتم بيوسف وأخيه إذ أنتم جاهلون؟ قالوا أئنك لأنت يوسف؟ قال أنا يوسف وهذا أخي، قد من الله علينا، إنه من يتق ويصبر فإن الله لا يضيع أجر المحسنين. قالوا تالله لقد آثرك الله علينا وإن كنا لخاطئين. قال لا تثريب عليكم اليوم، يغفر الله لكم وهو أرحم الراحمين. اذهبوا بقميصي هذا فألقوه على وجه أبي يأت بصيرا وأتوني بأهلكم أجمعين. فلما فصلت العير قال أبوهم إني لأجد ريح يوسف لولا أن تفندون. قالوا تالله إنك لفي ضلالك القديم. فلما أن جاء البشير ألقيه على وجهه فارتد بصيرا. قال ألم أقل لكم إني أعلم من الله ما لا تعلمون. قالوا يا أبانا استغفر لنا ذنوبنا إنا كنا خاطئين. قال سوف أستغفر لكم ربي إنه هو الغفور الرحيم. فلما دخلوا على يوسف آوى إليه أبويه وقال ادخلوا مصر إن شاء الله آمنين. ورفع أبويه على العرش وخروا له سجدا. وقال يا أبت هذا تأويل رؤياي من قبل قد جعلها ربي حقا. وقد أحسن بي إذ أخرجني من السجن وجاء بكم من البدو من بعد أن نزغ الشيطان بيني وبين إخوتي. إن ربي لطيف لما يشاء، إنه هو العليم الحكيم. صدق الله العظيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. إخواني وأخواتي في الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ina farawa da jaddada godiya ga Allah madaukakin sarki, wanda cikin rahamarsa da tausayinsa da amincewarsa ya haɗa fuskokinmu a farfajiyar wannan masallaci na sunna, Darul Hadith, a kuma nan babban birni mai tarihi, garin Kumasi, a kuma cikin wannan babbar ƙasa ta Ghana. Kuma alhamdulillahi, mutanen Ghana sun gane. Duk wanda ya kalli cincirindon matasa a wannan masallaci da can waje kamin ka iya shigowa, ka san cewa bid'a ta tattare nata ya nata, ta san inda dare ya mata. Yanzu sunna ita ce take baje koli. Yau da Sheikh Taufik zai dawo duniya, da shi da Sheikh Adam Baba, da za su ce, "Ya Allah, a mai da mu kabari mu huta, kwalliya ta biya kuɗin sabulu." Saboda shukar da suka yi, Allah ya mata bayi, kuma ta burin ƙasa, ta cika Ghana, ta cika duniya. Ina addu'a wannan taro namu Allah ya masa albarka. Shugaban ƙungiyar Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna na tarayyar Najeriya, Fadilatu Sheikh Imam Dr. Abdullahi Bala Lau, da kansa ya jagoranto wannan tawaga tun daga Najeriya domin mu shigo wannan gari. Shugaba ya zo ƙasar Ghana ba sau ɗaya ba, ba sau biyu ba, amma ya shigo birnin Kumasi yau ne karo na farko. Ya ce waɗannan auren da za a ɗaura, to shi ake cewa interhouse, dakan ɗaka shi kan ɗaka tankaɗan bakin gado. Da iyayen amarya da iyayen ango duka kusan abu guda ɗaya ne. To muna addu'a Allah maɗaukin sarki ya sa albarka a ciki. Sheikh Anas Taufik yana cikin matasa da suke sahun gaba wajen ɗaukaka sunna Afirka. Haka nan Sheikh Bature, idan ka je Europe kaga irin aikin da suke yi wa sunna, dole ka jinjina musu. Ga shugaba shaida ne, mun tafi tare da su, an yi programs a nan birnin London, mun je har garin da yake zaune, Birmingham, an yi wa'azuzzuka, an zagaye Europe gaba ɗayanta, tun daga Italy, Germany, France, Netherlands, Spain, Kusan ko ina an zagaya, har Barcelona an je an isar da saƙon. Kuma Sheikh Bature shi yake jagoranci wannan aiki na alkhairi. Alhaji Faisal Taufik, ka je America ka ga abin da yake faruwa. Mun je ƙasar America, yana cikin wanda ya jagoranci tawaga da aka zo aka yi receiving na mutum daga airport. Muka je gidansa, aka shirya mana liyafa ta musamman. Za ka ɗauka a Ghana kake, ba America kake ba. Suna da headquarter a wani masallaci da ake cewa Mount Hope, a wata anguwa da ake cewa Bronx a birnin New York. Daga nan ake yada sunna North America gaba ɗaya har zuwa Canada. Su Alhaji Faisal su ne 'yan gabadai gabadai, ko suna ko kafar katako. To idan kuka kalle wannan tsari da yanayi, bai yi mamaki ba da shugaba ya zo da kanshi, don na san programs da muke da shi a Najeriya, a daidai wannan tsakanin shugaba ya bar Najeriya yana da wahalar gaske. Yanzu haka cikin dare muka shigo birnin Abuja. Mun fito daga Kano, daga Kaduna aka wuce Kano, aka yi wasu aikace-aikace. Shugaba ya bar Kano wajen sallar la'asar, ya kamo hanya, sai cikin dare shigo birnin Abuja. Ne kuma na biyo jirgi daga Kano, duk da haka ne ma na sauka Abuja bayan sallar magariba, kuma washe gari aka taso. Yanzu haka shugaba yana ta bin timetable, saboda daga mun koma akwai seminar da za a yi ta ƙungiyar Izala ta ƙasa baki ɗaya, da wa'azin da'awa committee na ƙungiyar Izala ta ƙasa baki ɗaya, inda sama da maluma 100 za su taru. Sannan da wa'azin ƙasa da ƙasa kuma da za a yi, programs har guda uku a jere. Seminar ce da ake ta shekara-shekara, kamin watan Ramadan ake yin seminar. Shugaba yana sauka Abuja zai yi tazarce ne domin wannan aiki. Kuma kamin ya shiga, bayan an fara seminar, sai ya ɗan yanke seminar, ya sake komawa garin Azare, ya je ya buɗe wani katafaren masallacin Juma'a na sunna da aka gina. Ne kuma ya bani umarni daga Abuja in wuce jihar Nasarawa, wani gari Nasarawa Eggon. Akwai wani irin katafaren masallacin Juma'a da wata baiwar Allah ita kaɗai single handedly ta gina masallacin. Ya ce na aka buɗe masallacin tukuna, sannan na wuce birnin Jos a jihar Plateau. Wani bawan Allah ya gina katafaren masallaci ya ba Ahlus Sunna. Ya ce amma shugaba yake so da kansa ya zo ya karɓi makullan masallacin, key na masallacin. Shugaba ce to tunda aiki ya yawa ba zai yiwu ya je da kanshi ba, amma daga Nasarawa na bi ta can a karɓi key na masallaci a dankawa Ahlus Sunna, a yi wa'azi, sannan na yi tazarce na je na same shi a garin Bauchi. Kuma tafiya ce a gaban shugaba zuwa ƙasar Masar, inda zai je birnin Alƙahira, akwai wasu aikace-aikace da yake da su a can. Daga nan har a shiga watan Ramadan, ban san kwana ɗaya da shugaba yake da shi free ba, amma duk da haka ya ce sai an zo Ghana. Na ce shugaba za a iya zuwa Ghana? Ya ce sai an je. Ya ce irin wannan program ba a sa wakilci, da kanmu za mu je, kowa ya ga idanunmu da fuskar mu a wurin, ya gane cewa kana taɓa sunna a Kumasi, to ka tsokalo wa kanka bala'i, ka taka shanyar aljanu, kuma sai abin da Allah ya yi. To ina addu'a wannan taro Allah ya sa masa albarka. Wayannan aurarraki da aka yi, Allah ya sa musu albarka. Allah ka gafarta wa mai gida Sheikh Abubakar Giro Argungu. Na san da yana da rai da muna tare da shi a wannan wuri. Ban san wata harka ta sunna da taɓa tasowa a ƙasar Ghana mai gida Giro yana da lokaci ba tare da ya halarta ba. Amma duk da haka, duk sanda muka ji motsin Alarama Nasiru Gwandu, yakan rage mana kewa ta rashin malam. Allah ya gafarta masa, ya lulluɓe shi da rahama. Na ce ɗaurin aure muka zo. To tambaya shine, wai me yasa ake yin auren nan ne? Me yasa ake yin wannan auren ne? Wani ya ce sunna ne. Na'am. Dalilai guda 10 suka sa ake aure a addinin Musulunci. Ana yin aure a Musulunci saboda dalilai guda nawa? Dalilai guda 10. Bari mu ga idan lokaci ya ba mu dama mu Mu faɗi abin da ya sauƙaƙa domin matasa kusan wai menene hikimar da yasa ake yin aure. What is the wisdom behind it? Menene hikima da ke ciki da yasa ake yin aure? Kana neman aure, wai me ake so a cimma a ce kwalliya ta biya kuɗin sabulu? Allah ka gafarta mana. Dalili na farko da yasa ake yin aure, saboda aure ibada ne. Saboda me? Aure ibada ne, bautar Ubangiji ne. Wanda ya ce a yi sallah shine wa? Allah. Wanda ya ce a yi azumi shine wa? Allah. Wanda ya ce a yi zakka, Allah. Wanda ya ce a yi aikin hajji, Allah. Wanda ya ce a yi sadaka, Allah. Wanda ya ce a yi zumunci. To Ubangiji da ya shar'anta wayannan ibadu, to auren ma wannan Ubangiji shine ya ce a yi. Suratul Nisa, Allah ya ce fankihu ma ɗaba lakum minan nisa'i.
فانكحوا ما طاب لكم من النساء مثنى وثلاث ورباع، فإن خفتم ألا تعدلوا فواحدة أو ما ملكت أيمانكم، ذلك أدنى ألا تعولوا.
Allah madaukin sarki ya ce fankihu ma ɗaba lakum minan nisa. Ku aure abin da ya kwanta muku hankali daga mataye. Saurayi ya ga budurwa yana santa, Allah ya ce to ba friendship za a yi ba, ya je ya auro ta. Ya je me? Ya je ya auro ta, in ji Allah. Ba a tsaya kullum a ta text message, ana tura hotunan banza da wofi, na kasa bacci saboda ban ji motsinki ba, na farka da ki. Ba abin da aka ce a yi kenan. In dai da gaske kake yi, ka ga 'yar mutane kana so, walfauru da gaggauta farar farilla ne, fankihu. Ka je ka yi me? Ka je ka auro ta. Wannan fankihu din na ai umarni ne. Waye ba da umarnin? Allah madauke sarki. Malamai suka ce ma'ana umarnin shine Allah ya halatta muku ku je ku yi aure. Fankihu ma qaba lakum minan nisa. Malamai suka ce daga nan aka gane a musulunci ba a auren dole. Aka ce ma ɗaba lakum, abin da ya muku daɗi a zuciya. Kada ka aure yarinya sai kana son ta. Kana samu su tsofaffi su haɗu su yi mitin, sai ce ai tun ta sallah tana karama aka ce an ba ɗan asabe dididididididi, yanzu dole sai. Lokacin da sallah tana karama ba ta da wayo, ɗan asabe na da ƙarami bai da wayo. Yanzu ya girma, ya yi hankali, ya zazzagaya, ga 'yan mata nan very clean a cikin gari, sannan ka ce sai ka ɗauko ta ka ƙaƙaba masa, za a samu matsala. Ku bari a samu soyayya a tsakani. Shi aure ana gina shi ne based on love. A kan soyayya ake gina aure. Ana so yarinya da za ka aura ka ji a ranka kana son ta kamar ka fada rijiya. Kana son ta soyayya har da soyewa kamin ka je ka auro ta. An gane fankihu ma ɗaba lakum minan nisa. Babu auren dole a cikin addinin musulunci. Ba a tilastawa yarinya ta aure wanda ba ta so. In ta zo da mara addini, za a ce ba mu yarda da wannan ba, je ki sake kawo wani mai addini. Amma dai ba za a tilasta mata sai ta aure wanda ba ta ƙaunarsa ba. Haka saurayi ba a mai tilasta mace sai ya aure wacce bai so, saboda Qur'ani ya ce ma qaba lakum minan nisa. Dala ga tambaya, idan za a yi kirge da nawa ake farawa? Ɗaya. Sannan aje ina? Biyu. Sannan aje ina? To ban da wajen aure. Shi wajen aure ba da ɗaya aka fara ba. Fankihu ma ɗaba lakum minan nisa, sai aka ce me? Masna. Kowa ya je aure biyu. Nawa za a aura? Biyu. Alhaji Faisal da ya ƙara amarya muka haɗu da shi, na ce an ce ka ƙara mata, ce ƙwarai da gaske. Na ce kuma turawa Amerika kuna ƙara mata? Ya ce wallahi malam, na gano wannan harkan akwai hikima a ciki. Alimahu man alimahu wa jahilahu man jahilahu. Wanda ya gano hikimar ya gano, wanda bai gano ba ya rage nashi. Allah ya ƙara albarka. Kuma ana nan zaune lafiya da amarya da uwar gida, lamura suna ta ƙara kyautatuwa, suna tafiya daidai. Shine fankihu ma ɗaba lakum minan nisa. Kar ka makale wa mata ɗaya. Kaga mutum ga arziki, ga wadata, ga rufin asiri, amma ya makale wa mata ɗaya, sai ka ce tantabara, sai ka ce idon vespa.
Maza a je a ƙaro. Idan kowa ya auri mata na ɗaya, ya za a yi da sauran? Ina za a kai su? Ɗazu na ga Alhaji Adam, Alhaji Adam Hamburg. Sun gayyace mu da shugaba, mun je Hamburg a Germany. Muka je masallacin su, Masjidun Rahama, wani babban masallaci ne a cikin Hamburg. In ka ga aikin da suke yi wa sunna, sai dai ka ce Allah ya biya su. An cika maza da mata. Na ce kowa ya ƙara mata a Turai. Na ce ba wani turanci, kawai a ƙara. Na ce domin mata sun fi maza yawa. Idan aka ce kowa wani ɗan ɗaya, sauran za su zama liability, za a rasa yadda za a yi da su. Sai wata ta rubuto takarda, ta ce, "Allah gafarta malam, ka ce mata sun fi yawa ko ina a duniya. Yaushe kai census a duniya gaba ɗaya har ka gano a kowace ƙasa mata sun fi yawa?" Dan na ce banda ƙasar Indiya, a duniya babu inda maza suka fi mata yawa. Na ce tambayar ki tana da kyau, abin yana da saukin ganewa. Na ce ban taɓa zuwa wannan masallacin ba sai yau. Aka ce eh. Na ce ko mata sun zo da yawa? Aka ce eh. Na ce sun zo da 'ya'yansu, jarirai da yara ƙanana? Aka ce sun zo da shi. Na ce mata ku yi kwamiti a ƙirga min yara ƙanana da kuka zo da su. Mu ɗauka iya masallacin nan iya duniyar kenan. In aka ƙirga yara ƙananan, sai an samu 'yan mata sun fi 'yan maza yawa a 'ya'ya ƙanana da aka haihu a nan Hamburg. A fara da filin wa'azi. Nan da ke aka yi kwamiti, aka fara zagayawa ana kirgawa. Can sai ga sakamako an aiko, jarirai mata sun ninka jarirai maza. Ba ma sun fi su yawa ba, sun ninka su 100%. Na ce yadda kika ga anan ma masallaci mata jarirai sun ninka maza yawa, to duk duniya haka ne. A lokacin ne suka zama convince. Kenan idan aka makale mata da ɗaya, za yi da sauran? Ke ce baki fahimci addini ba. Wayan ce miji zai ƙara mata, ki kumbura baki sai ka ce balan-balan, wannan cin amana ne, wannan cin amana ne, dama maza munafukai ne, in ka ga ba su ƙara ba, ba su da kuɗi. Shi yasa ko addu'a ban yau namiji Allah ya bashi kuɗi ya zauna maciyaci tsiya tsiya. Karki addu'a Allah ya bashi kuɗi ya ta zama tsiya tsiya din, mu ga wacce za ta sha wahala ba ke ba. Shi ko da tsiya tsiya in ya ga mai gasassaka za a waje zai dan samu cinya da hakarkar ya gurgura. Ke ce za ka shiga cikin wahala. A cikin uwata ma ni kadai na zauna, babu wanda za a karo mu a wannan gidan. Ba ki ganin cikin uwar taki ƙarami ne, ba zai ɗauka mata guda biyu ba? Wannan gidan yana da girma, zai ɗauki mata biyu, uku, huɗu, dan me ba za a tuntuno su ba? Kai za ku ƙara mata, ku je ku ƙara mata. Kowa ya je ya ƙara. Ga 'yan mata na a kuma sun nan kamar jamfa a Jos. Duk titin da ka zagaya su ne. In an ce ka nemo 'yan mata, kamar a ce ka samo kafiri a garin Enugu a Najeriya. Ko ina su ne. To ya za a yi da su idan ba auren su ba? Ni ban yadda wata ta aure mun miji ba. Wai ga miki miji ki ne ke kadai? Wai ce miki mijin ki ne ke kadai? Mijin mata huɗu ne. Mijin mata nawa? Four consecutively. Ko ba ni na ce a yi ba, balle ke ce malamin Gombe nan dama ya zo. Allah ne faɗa a Ƙur'ani mai girma. Akwai wacce mijinta ba kuɗi ya samu ya gina katon gida. Suna zaune gidan haya, yau a kore su su koma nan gobe. Allah ya rufa masa asiri, gina katon gida. Bai gaya mata bai na so ya surprise nata. Bayan gama ɗauko ta ce zo mu je wani wuri. Ta ga wani katon gida, wannan fa? Ya ce gidanki ne. Mun huta da zaman haya daga yau. Nan department ɗinki ne, nan yara, nan baƙi, nan masu wanke-wanke, nan baƙi na nan, nan, nan. Can daga wasu manyan ɗakuna shi ta ce wai nan ɗakunan fa? Ce to ba musan me Allah zai ba. Kin san kawai sai ta haɗa fuska ta fara Allah ya isa. Wannan cin amana ne. Ni da Allah ya bamu ma a gidan haya mutu da fi mana alheri. Yanzu kana iya cewa za ka ƙara mata. Wai ƙara su zauna gidan haya har su mutu da ce ya ƙara mata. Wai mata na in ta zo kanki za ta zauna? Wai ke din baki da 'ya'ya mata ne, ina za a kai su? In duk samari a goku kowa na da mata, ya za a yi da 'ya'yanki idan ba a ƙarawa? A tukunya za ki sa ki dafa? Sannan ke kaɗai wajen mai gida, in baki da lafiya shi ma ya kamu da rashin lafiya. In kina haila shi ma ya kamu da haila. Ke kunzugu shi kunzugu, kunzugu plus kunzugu, kunzugu ta ne.
Idan kina jinin biki, shi ma ya shiga jinin biki. In kin yi tafiya, shi ma tafiya ta same shi. Wace da musiba ce wannan? Kawunki bai da lafiya, ƴaƴanki guda bakwai, kina so ki je ki dubo shi, yana Akara ko yana Tamaske ko Koforidua ko Nuri ko yana Tamale. In kika kwashi 'ya'ya guda bakwai nan kika sauka gidansa, ya shiga uku ko bai shiga uku ba? Idan kika bar su a gida kuma, wa zai musu wanka, wa zai kula da su? Kina takure cikin bala'i. Allah ya sa za a kawo wata wacce za ta taimake ki, a raba ayyukan gida 50-50. In baki da lafiya, ko wacce za ta lura da miji, ta lura da yara. In kina haila, miji yana da makoma, ba zai je can ya zauna a ƙofar gida ne kawai taiwa Annabi salati ba, akwai abin da zai shiga cikin gida. Akwai hikima a ciki ko babu? Akwai hikima a ciki. Sannan idan kika mutu kika bar 'ya'yan, ya za a yi da su? Muguwa, kin hana a auro wata sai ke kadai, kin mutu kin bar 'ya'ya bakwai. Oh, a lokacin da zai je ya auro wata wahalalla ta zo ta lura da 'ya'yanki. Abin da kike nufi kenan? Sannan kike da rai kin hana kowa ta shigo, ba wata ta isa ta shigo. Yanzu kuma kin mutu kin bar yara guda bakwai ƙanana, sai yanzu ne za a samu wata 'yar wahala ta zo ta lura miki da su. You are not serious. In kina da gaskiya, tun kina da rai, yi wa mijin addu'a, ki lallashe shi ya ƙaro miki wata. Idan aka ƙaro ta, ki kyautata mata, ki zauna da ita da mutunci, ki girmama ta, ƴaƴanki su saba da ita. Idan Allah ya turo mala'ika mutuwa ya yi awon gaba da ke, sai ta ce mun zauna lafiya da uwarsu, bari riƙe ƴaƴan, sai ta riƙe ƴaƴan da mutunci. Kenan an taimake ki ko ba a taimake ki ba? To ke ba ke dai kin ce billahi lazi ni kadai. Akwai wanda zai karo mata ta tada rikice, ce to so kike in je in yi zina a waje? Ta ce to ka je ka yi zina ma menene da kishiyar cikin gida, ai ƙara kishiyar waje, kazantar da baka gani ba sunanta tsafta. Ni ko me zaka je kai a waje in dai ka banda a nan? Wai ta yadda ya je ta zina a waje amma kada karo mata mata. Masna bibbiyu, wasu lasa nawa nawa? Uku uku. Waruba. Idan akwai hali, Allah ya ce ka zama full marshal huɗu. Ana rama Nasiru Gwandu 4, Sheikh Kamil 4, Shugaba Balalo 4, Sise 4. Sai Allah ya ce fa in kiftum Allah ta'dilu, idan kun ji tsoron ba za ku yi adalci ba, fawahida. Allah ce to ku je, baka iya adalci kai da ma mai rauni ne, baka yin adalci, sai ka je ka makale wa mata guda ɗaya, shikenan sai ka makale mata, shikenan ka zama mijin mai ma, ka zama mijin hajiya. Kun san mijin hajiya hatsari ne. Ko yasa ka zo kana nema sai ce to ka san harkar mata ta mata ce, ka shiga daga ciki ka samu hajiya, duk abin da kuka tattauna, to ni kan menene nawa? Ta yanzu wannan ran da ta yi yaji ta dawo nan ma wajen wa za a tura ka? Wajen hajiya. An samu matsala ko ba samu matsala ba? An samu matsala. Sannan bari na tambaye ku, mutumin da yake da mata guda huɗu, sai aka haifa masa ya mace a gidan, wannan kuma matarsa ɗaya, sai aka haifa masa ya mace. Mai mata hudun nan, ɗaya ba fulatana ce, ɗaya asanti, ɗaya bazabarmiya, ɗaya bahaushiya ko babarbara. Mun samu guda nawa? Guda huɗu. Wannan kuma wata ce kaɗai a gidan, asanti. Da Allah zaka kwatanta wannan yarinya da ta tashi a wannan gida da wannan? Yanzu wannan wacce ta tashi a nan gida, a gidansu akwai bahaushiya, sai ta koyi irin abincin Hausawa. Akwai bafulatana, sai ta koyi irin abincin Fulani. Ta iya abincin Hausawa, ta iya tuwo miyar kuka, ta iya tuwo miyar kubewa, ta iya dan wake da mai da yaji a haɗa shi da kan barawo, ta iya ƙato da lage, ta iya, ta iya, ta iya, ta iya, ta iya, ta iya, ta iya. Haka ne? Sai ta kuma koyi abincin bare-bare. Ta iya buski, burabusko, ta iya tanderu, ta iya dunu, ta iya, ta iya, ta iya, ta iya, ta iya. Haka ne? Sai kuma ta sake koyan abincin asanti, saboda akwai mata asanti a gidan.
Saboda haka ta iya tuwon doya, ta iya sakwara, ta iya sai kuma ta sake koyon abincin bare-bari. Ita kaɗai sai ta zama multipurpose. Duk abincin wayannan ƙabilun ta iya saboda akwai su a gidansu. Sannan sai ta koyi kwalliyar Fulani, ta koyi kwalliya irin ta Hausawa, ta koyi kwalliya irin ta bare-bari. Ba za ka haɗa ta da wannan ba. Wannan abu guda ɗaya kawai ta iya wanda ta gani wajen uwarta. Amma ita wannan ɗaurin zanin ta iya shi kala-kala, ɗaurin ɗan kwalin ta koyi kala-kala, ta iya na bare-bari da ake sa shi ya kalli kudu maso arewa, ta iya na Hausawa da ake sa ya kalli gabar maso yamma. Za ka iya haɗa ta da wancan? Ba za ma ka haɗa ba, saboda akwai different civilization a cikin gidansu. Kenan alheri ne ko ba alheri ba ne? Alheri. Kuma nan da ka zo za ka yi mata kishiya kai mijin, dama bata ga wata ita kadai ba, ta saba gidansu da mata da yawa, watakila ma a ɗakin kishiyar uwarta ta girma, tana da damuwa? To wannan uwarta kadai ta gani, ta ce billahi lazi tun da na tashi gidanmu uwata ita kadai ce, to nan ma Allah ya sa a miki amarya guda uku a wannan satin. Kenan hikima ta farko ta aure shine bautar Allah ne, ibada ne. Duk abin da aka ce ibada ne, ka jira a gaya maka me Allah ya ce, me manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya fara. Ba sani ba ko an gane wannan. Hikima ta yin aure ta biyu shine aure na kawo arziki. Aure na kawo me? Arziki. Yanzu ba an goya amarya ba, Allah ya kai mu shekara 5 masu zuwa ka zo ka gani, za ka ga ya canja gaba ɗaya. Za ka ga canji saboda Allah zai buɗe ƙofofin arziki saboda an yi aure. Ƙur'ani ya ce wa ankihul ayama minkum wa salihina min ibadikum.
وأنكحوا الأيام منكم والصالحين من عبادكم وإمائكم.
Inda angon talaka ne fa.
إن يكونوا فقراء يغنهم الله من فضله.
Ya yi ɗan birni.
والله واسع عليم.
Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar. Allah ya ce wa ankihul ayama minkum, ku aurar da ayama da ke cikin ku. Menene ayama? Who is ayama? Malamai suka ce asalin kalmar ayama wato plural ne, jam'i ne. Singular ɗin shi ne aimu. In an ce aimu guda ɗaya, ayama fa suna da yawa. To wane ne aimu wanda jam'in sai zama ayama? Suka ce aimu shine duk namijin da bai da mata da matar da bata da miji. Wato Larabci yana da faɗi ƙwarai da gaske, amma goro da ba a bashi muhimmanci ba, duk classes na goro ayama sun shiga ciki. Tun daga tsulu shine murahiki wanda ya fara balaga ko, amma bai da mata. Allah ya ce ku aurar da shi, za a samu matsala haka bashi. In ba haka wata sai ga yana kokuwa da matar yayansa, wai wasan kanin miji ake. Har wata yar waƙa ake, wasan kanin miji akwai daɗi idan tana niƙa ya hau ba ya hau baya. Ran da ka hau bayan matata za ka sha mamaki kuwa. Faskare zan samu karya ma kafar baya. Tsuru kenan. Idan ya zama cikakken baligi balagagge amma bai aure ba, ya zama tuzuru ko? Idan ya balaga ya balallage amma bai taɓa yin aure ba, ga saje ga kasumba ga dagaggen wando ga ashwaki amma dai ba mata. Kun ga shi ya wuce tazuru ko? Ko bai taɓa yin auren ya sake ba balle a ce masa goro. To wannan shi ake cewa bundaki. Shi ake cewa me? Bundaki kenan. Shi ba bijimi ba, shi ba rago ba, ya zama kuda, bundaki kenan. Idan ya aure sai ya saki matar, ya zama me? Ya zama goro. Idan bayan ya sake ta aka shekara 10 bai ƙara mata ba, rabon ka da aure nawa? Shekara 10. Ai kun ga ya wannan ya riƙa ya riƙe ko? To shi ake cewa goriki. Idan ya wuce shekara 10 ya kai 11 zuwa shekara 20, wai gwarangwami. Duk wannan classes na goraye guda shida duka sunansu ayama.
Allah ya ce da kun gansu ku aurar da su, inji Allah madaukin sarki. Shine wa ankihul ayama minkum. Allah ya ce wasalihina min ibadikum wa imaikum, da nagartattu a cikin kuyagginku da bayinku, habbawa da kuyanga in sun isa aure Allah ya ce aurar da su, kar a basu haka. Ya Allah, idan talakawa ne ya za a yi? Sai Allah ya ce kar a damu. In yakunu fuqara, idan kamin su yi auren da talakawa ne, yughnihimullahu min fadlihi, Allah zai wadata su daga falalarsa. Kenan ya ku samarin Kumasi, aure talauci yake kawa ko wadata yake kawa? Wadata yake kawa. Wadata yake kawa. Ban mantawa kamin na aure, sanda na aure na na farko, duk duniya ban da naira 2,000, kuma a gidan haya nake a garin Gombe. Amma da na dinka lallabawa ina aurowa, sai in lallaba, sai in samu wata ustaziya, kame a ankara sai ne wuf da ita. Yau ba a Gombe ba, har a birnin tarayya Abuja a gidana nake. Alƙawari ne na Allah. In yakunu fuqara. Na san lokacin da Allah rama kame a auren farko mun je wa'azi Argungu. Daga nan muka shigo Gwandu mu ga inda amarya za ta tare. Aka nuna wasu 'yan ɗakuna cewa ai ana ba a ƙarisa aikin ba na amarya za ta tare. Har yau idan na shiga na je gidan Allah rama ina tuna da 'yan ɗakunan na a wancan lokacin, ce kai wata albarka sai aure. Yau Allah rama in duk majalisar malamai za ta je zai iya saukar da su. Aure ke. Kada a yaudare ku a cewa aure na kawo talauci, ƙarya ne. Da Allah mu shiga cikin garin Kumasi da ku. Manyan gidajen da nake gani a Kumasi nan na masu mata ne ko na goraye ne? Manyan shagunan da nake gani na masu mata ne ko na goraye? Gingima gingiman motocin da nake gani na masu mata ne ko na goraye? To idan masu mata ke da manyan gidaje, suke da manyan motoci, suke da manyan shaguna da kantina, suke da supermarket supermarket, suke da mall mall, suke da, suke da, suke da, suke da. Wani goron ko budurwa bai da ita, amma a aljihun zaure yake kwana. Kuma sai ya kai 12 na rana bai karya ba. Sai ya yi hamma irin hamman na mai hawaye. Kun sai da kuka mutum ya yi hamma hawaye sun biyo baya, ba bacci yake ji ba, yunwa yake ji. Sai ya yi irin hamman na mai hawaye, ya ce za a yi tsiya a garin nan na Kumasi. In an ce wace tsiya za a yi, ce har ƙarfe 12 mutum bai karya ba. Akwai wani goro da bala'i ya bala'i, aka rinka sheƙa ruwan sama. Shi ba abinci, ba inda zai iya zuwa ya siyo abincin. Hajiya Gwamma mai waina, ruwan sama ya hana ta yin waina. Shi kuma cikinsa ya yi juye-juye a kan katifa, ya rasa inda zai sa kansa. Ya ce billahi lazi, ƙahon nan na mala'ika Asarafilu da na sai inda yake yau sai na hura shi, duniya ta tashi ko ya hura. To ba goro ba zai ce ya hura ƙahon duniya ta tashi. In yakunu fuqara yughnihimullahu min fadli. Matasa, kar a ba ku tsoro. A ce ai ba aure ba, bakan leda bak ɗin nan ne matsala take. Ba abin da zai same ka, yi aure ka ga buɗi daga Allah madaukin sarki. Wallahi idan kai aure, Allah ya fara turo maka gana siri. Allah ya rinka tunkuɗo maka shi kana danna kansa. Yana je kai aure, kar ka ji tsoro. Ka ga buɗin Allah madaukakin sarki. Kai Allah ka gafarta mana. Hikima ta uku da yasa ake yin aure shine aure yana ba da natsuwa. Allah ya ce wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwajan.
ومن آياته أن خلق لكم من أنفسكم أزواجا لتسكنوا إليها وجعل بينكم مودة ورحمة.
Akwai aya ko babu?
إن في ذلك لآيات لقوم يتفكرون.
Je ka Suratul A'raf, huwa allazi khalaqakum min nafsin wahidatin wa ja'ala minha zawjaha.
هو الذي خلقكم من نفس واحدة وجعل منها زوجها ليسكن إليها.
What happened?
فلما تغشاها حملت حملا خفيفا فمرت به.
Then what happened?
فلما أثقلت دعوا الله ربهما لئن آتيتنا صالحا لنكونن من الشاكرين.
Allah ya ce wa min ayatihi, yana daga alamomi da zaka gane girman Allah madaukakin sarki. An khalaqa lakum min anfusikum azwajan, da ya halitta muku matayenku daga karan kawunanku.
Daga jikin Annabi Adam aka ciro wa ƙashinsa aka halicci wa Hawwa. Kenan mace daga jikin namiji aka halicce ta. Wasu malamai suka ce an khalaqa lakum min anfusikum azwajan, da Allah ya yi muku matan ku su ma mutane irin ku. Da Allah ya ga dama sai maza zalla, ba zai mace ko dai ba. In ka tashi aure, Allah ya ce ga sauran halittu na, je ka zaɓi wace maka. In ka ga dama ka aure akuya ta taimaka shi kan gado, ko ka aure kadangaruwa ku tare kan katanga, ko ka aure ta macen kwado, in an ce ina ango a ce yana cikin ruwa, ko ka auro taguwa, ko ka auro kura, in an cire mata takunkumi in ga yadda zaka mata kiss. Akwai mai iya kura kiss an cire takunkumi? Allah ya ƙwace ka. Sai Allah ya ce waje ala bainakum mawaddatan wa rahma. Allah ya sanya soyayya da tausayi a tsakaninku. Ka kalli miji da mata ka ga ƙauna da tausayi. Idan mace ba ta da lafiya, ka ga yadda mijinta yake tarairayarta. In namiji bai da lafiya, mace sai ta zauna a asibiti wata 6 tana jinyar mijinta. Shi yasa goro in bai da lafiya ake samun problem. To an kai shi asibiti an aje shi, likita wa zai je zauna kula da shi? Uwarsa ce za ta je ta zauna can? Kanwarsa ce za ta baro gidan miji ta je ta zauna? Abokinsa zigi shine zai ba harkokin cikin gari ya je can ya zauna? To wa zai kula da shi? Sai kaga ya zama abun ban tausayi malam. Allah sarki malam goro, Allah ya rufa maka asiri. Ka ji wani goro ce amin. Kamar an tambayi Allah an ce ya Allah, wai me yasa ne kan kace ai auren nan, ka halitta mana mata ya kace mu aure su? Sai Allah ya ce litaskunu ilaiha, domin ku samu natsuwa zuwa ga wayannan mata. Shi yasa goro bai da natsuwa. Da kaga mutum firgi firgi haka, fagal fagal, ba natsuwa, firingi firingi, kar ka tambaya, goro ne. In kaga mutum ya zama wa jama'a matsala a anguwa, an rasa yadda za a yi da shi, bai da mata. Wallahi kuma sa aure kamin shekara 3 zai nasu. In kaga mutum ya ɗauko kaya daga saman kai ya jefar, an ce ya za ka yi haka, ya ce an yi ɗin, bai da mata. Ku yi masa amarya, kamin shekara 3 zai zama mutumin kirki. Litaskunu ilaiha. Aure yana ba da kwanciyar hankali. Shi yasa wani lokaci ango ya shiga ɗakin amarya rudewa yake. Akwai wani ango ya saba kwanciya akan katifa sama da riga, akwai tumbin buhun wake, ya rinka ɗora tumbin buhun waken gaba da gwangwaninsa na alwala, da gwangwami ya sa kusan yawanci goraye da gwangwani suke alwala. Shi yasa an sace muku butar masallaci da gwangwani, kar ku saurin yin Allah ya isa. Gorayen ango suke sace su, ku daina saurin Allah ya isa. Kar ku haɗa wa goro matsala ta masa yawa, ga matsalar goro ga Allah ya isa, abin ya masa yawa. Kawai sai aka masa amarya. Ran da ya fara shiga ɗaki, an shimfiɗa wata leda tsakar ɗaki tana walƙiya. Ga wani gado can gurin an masa, an shimfiɗa masa wani zanin gado yana sheƙi. Fulo ma shi katifarsa ko fulo babu, ba fulo. Ya ga wajen fulo takwas akan gada, ga na ɗora kai, ga na ɗora hannu, ga na ɗora ƙafa dama, ga wata sabuwar buta tana sheƙi, ga wasu kuloli food plus suna walƙiya, ga wani show glass da wasu tangaran tangaran. Yana ya ce wallahi da shigo sai ga ɗakin yana tangal tangal haka ne. Sai ga gargada a duniya yake ko a ina yake. Akwai natsuwa ko ba natsuwa? In zai shiga gida ce assalamu alaikum, Allah ya ce ku bashi lada. Matar gidan ta ce wa alaikum assalam, Allah ya ce a bata lada. Gorowa zai sallama zai shiga ɗakin shi. Shi yasa shi goro sallama sama daban ce. Allah ya ce wai za da kaltun buyuta fasallimu.
فإذا دخلتم بيوتا فسلموا على أنفسكم تحية من عند الله مباركة طيبة.
Goro in zai shiga ɗakin shi, in ka ce assalamu alaikum, to ai babu kum ne a ciki. Ko akwai kum ne? To sai kai kanka sallama. Goro sai kai wa sallama, sai kai kanka. In ka zo ka tsaya sai ka gyara murya, ka ce assalamu alaina wa ala ibadillahi salihin, sai ka shiga.
Idan ka wuce fa ne a baka lada. In ta dafa a bata lada. In kuka karya kashi a baku lada. In kai wasa da ita a baka lada. Idan ka mata murmushi a baka lada, a bata lada. In kai kwalliya ta gani a baka lada, a bata lada. In ta kwalliya a baka lada, a bata lada. In ka shafa gashin kanta, duk gashin da ka taba a baka lada, a bata lada. Goro in ya shafa fulonsa zero. Allah, zero. Ba abin da zai samu. In yi kwanciyar aure da ita a bashi ladan yayi sadaka. In ya je yawan wanka, duk digon ruwan da ya taba jikinsa sai an bashi lada. Ku faɗa mai ina za a samu wannan garaɓasa in ba cikin aure ba? Allah ka gafarta mana. Allah mun gode maka da ka mana wannan babban ni'ima. Shine litaskunu ilaiha. Allah ya ce inna fi zalika laayatin liqaumin yatafakkarun. A lamarin mace da namiji akwai aya, sai mai tunani ke ganewa, in ji Allah. Yanzu yadda mutum ya yi surutun kuna fira da shi da daddare, kafin ƙarfe 1 za ka fara gyangyaɗi. Ƙarya ne?
Sosai.
Amma ango da amarya in suna fira, ango sai ladan ya kira asalatu, bai san asalatu ta yi ba. Kuma wata ma ba ita ke magana ba, shi ke surutu, kuma bai gaji ba. Shi ke zubawa, shi ne Zubairu. In ya zuba, ya zuba, ya zuba, ta ɗan yi murmushi, ya ga kumatunta ya ɗan lotsa, sai daɗi ya ƙara kama shi, sai ya sake ɗorawa daga nan a ci gaba. Yanzu idan kana da aboki amma namiji, ƙosashe, fari, kama hannunsa. Yadda ka san ka riƙe katako katako, azara azara, gatari gatari, ka rasa mai ka riƙe. Ƙarya nake? Amma matarka ko siririya ce ko baƙa ce, ba ma sai ka taɓa ta ba, da ka ɗan matsa kusa da ita sai ka ji wani electric shock. A ina sirrin yake? A fatar ne? A naman ne? A ina yake? Kai baka gane akwai aya ba? Muryar ta ma daban ne. Muryar ta ma kawai daban ne. Ko baka da lafiya ta ce ya jikin naka, sai ka ji ka fara samun sauƙi. Amma abokinka ne ma yana gaida ka yana baka tsoro. Akwai natsuwa cikin aure ko babu natsuwa cikin aure? Aure yana ba da natsuwa. Alaramma, je ka Suratul Furqan. Hikimar aure guda biyu Allah ya faɗa mana a cikin aya guda ɗaya. Kuma duka they are extremely important. Allah ya ce, "Huwa allazi khalaqa minal ma'i basharan faja'alahu."
وهو الذي خلق من الماء بشرا فجعله نسبا وصهرا. وكان ربك قديرا.
Kai, ku ce Allahu Akbar. Allah ya ce, "Huwa allazi khalaqa minal ma'i bashara." Allah shine ya halicci mutum daga ruwa, inji Allah. Daga me? Daga ruwa, shine ruwan mani, da shi Allah ya halicci mutum. To da Allah ya halicci mutum, sai Allah ya bambanta mutum da sauran dabbobi duka. Ya ce, "Faja'alahu nasaban wa sihra." Sai Allah ya sa ɗan adam ya zama yana da nasaba, yana da genealogy, yana da salsala saboda aure. Shi yasa dabbobi ba su da salsala, ba su da nasaba. Haka ne ko ba haka ba ne? Shi kuma ɗan adam yana da me? Yanzu sai ka ce wannan yayana ne. Rago yana da yaya? Wannan ƙanina ne. Ɗan akuya yana da ƙani? Ya aka ka samu yaya, ka samu ƙani? Saboda aure. Sai da aka yi aure, mahaifinka ya aure mahaifiyarka, wanda aka haifa kamin kai sai zama mai yaya, wanda aka haifa bayan an haifo ka sai zama mai ƙani. In mace ce sai ta zama mai, ta zama ƙanwa. Kenan menene sirrin da yasa aka samu ƙani da ƙanwa? Shine aure. Idan aka yi aure tsakanin mace da namiji, yayan baban ko ƙaninsa sai a ce baffa na wannan yaro da aka haihu. Ya aka yi samu baffa? Saboda an yi aure. Uwa da sai a ce goggo. Me yasa aka samu? Eh? Agwagwa tana da baffa da goggo? Me yasa? Saboda ita babu aure a system ɗin. Sai ta hanyar aure ne ake samu wannan. Nan ne za a samu yakumbo, a samu yafendo, a samu yakura, a samu yagana, a samu, a samu, a samu, a samu, a samu. Shi da nasaba. Da ba aure a tsarin rayuwar ɗan adam, Allah ya ce da ba za a samu nasaba ba. Amma da aka samu aure a tsarin rayuwar ɗan adam, sai aka samu mai nasaba. Wanda yasa kana da ƴan uwa, kana da dangi.
Idan harkar da ta shafe ka ta taso, sai yan uwa da dangi sai su tattaru su yi me? Su taya ka. Akuya duk rikicin da ta shiga, babu yan uwa da dangi da za su zo, saboda ita a tsarin ta babu aure balle a same su. To kenan za ka yi aure don ka samu mai yan uwa da dangi, a samu nasaba. Sai Allah ya ce wa sihira, sanadiyyar aure kuma sai aka samu surukantaka. A yau baka yi aure ba za ka samu suruki? Dole sai an yi aure, ko kai ka yi ko wani ya yi, surukantaka ta shigo. Haka ne? Idan ka ga mutum, kullum shugaba yana faɗa, ya ce idan ka ga mutum kana girmama shi, kana ji a ranka ina ma a ce shi ya haife ni, lallaba ka aure yarsa, ya zama mai? Ya zama babanka. Duk wanda ka aure yarsa ya zama mai? Ya zama mahaifinka, ya zama babanka shi ma. Idan ka ga yaro mai ƙoƙari gwanin ban sha'awa, ka ji a ranka ina ma a ce ni na haifi yaron nan ya zama ɗana, ba matsala, Allah ya baka solution da zai zama ɗanka. Ɗauki ‘yarka ka bashi aure, idan ya aure ta ya zama mai? Ya zama ɗanka. Idan kana so ya zama yayanka, auro ƙanwarsa. In kana so ya zama ƙaninka, auro yayansa. Kenan aure shi yake kawo mai? Shi yake kawo surukantaka. Shi yasa manzon Allah ya aure raki da yawa don ya samu surukai da yawa don su taimaka mashi a aikin da'awa. Hikima da ke ciki kenan. Shi yasa aure yake ɗinke zumunci a al'umma saboda surukantaka. Akwai wani matashi bafulatani ne, ba wanda ya tsana kamar bare bari. Da an ce bare bare ce ka gansu, suke kawo matsala cikin al'umma kullum. Ran nan da Allah ya tashi kama shi, sai ga wata babbar bariya, wata zankaɗaziya, san kowa kin wanda ya rasa. Allah kuma ya jarrabe shi da santa, yana santa kamar ya fada rijiya, ya rasa inda zai shiga. Ta taɓa rubuto masa text, wajen karanta text ɗin ya fada lambatu bai sani ba. Yana tafiya yana karanta text ɗin ya fada lambatu, ya karya kafa, aka kai shi asibiti. Yana asibitin bayan masu gaisuwa suka ɗan daga kafa, sai ya sake ɗauko sa, sai kuna tatse yana karantawa, tana zuwa ga saurayi na tauraro mai kyalkyali a cikin zuciyata. Sai he he he, ya manta da wannan tatsi shi ya karya mai kafa, wannan message har ya manta da message ya karya mai kafa. Ran da aka zo magana a ji a tambayo aure, sai aka ji aka gano a ashe iyayenta bare bare ne. Wane ba kai kake zagin bare bare kullum ba, kana cewa su ne suka ya ce ba na son rashin hankali. Wa ya ce muku ana yin kuɗin goro a cikin addinin musulunci? Ai, ya shawo kwana ko bai shawo kwana ba? Ya shawo kwana. Sai gashi yanzu ya zama shine surukin bare bare, ba wa inda yake ƙauna a duniya kamar wa? Bare bare. Albarkan me? Albarkan aure. Allah ka gafarta mana. Ana nuna mun lokaci yayi, amma ana rama jaka cikin suratul Nahl, ka ba mu ko guda biyu mu kara da su. Allahu allazi khalaqa ja'ala lakum min anfusikum azwajan.
الله الذي جعل وهو الذي جعل لكم من أنفسكم أزواجا وجعل لكم من أزواجكم بنين وحفدة ورزقكم من الطيبات.
Allahu ja'ala lakum Afa bil batil.
أفبالباطل يؤمنون وبنعمة الله هم يكفرون.
Allah madaukin sarki ya ce shine wanda ya sanya muku daga karan kawunan ku mataye. Ɗazu mun yi bayani ya aka yi mataye suka zama daga karan kawunan mu. An ciro Hawwa'u daga wa? Daga Annabi Adam. Sai Allah ya ce waje ala lakum min azwajikum banina. Ta hanyar matan ku nan kuma sai Allah ya baku yaya. Kenan da kana so ka samu ɗa, ya za ka yi? Kasuwa za ka je ka siyo? Aro za a baka? In kana so ka samu ɗa, duk duniya wace hanya za ka bi ka samu ɗa? Hanyar aure kaɗai ake samun ɗa. Duk wanda ka ji an ce yana da ɗa, to ya taɓa aure. In ba ka yi aure ba, ba inda za ka yi samo ɗa a duniya. Ko ka yi adopting ɗinsa, sunan shi adopted child, ba ɗanka ne na haihuwa ba. Da fasiki zai zina da fasika ta ɗauki ciki ta haihu, ɗan ba ɗan shi ba ne, ɗan uwar shi ne. Alwaladu lil firashi wa lil ahir hajar. Duk duniya ba hanyar da ɗan adam zai iya samun ɗa sai ta wace hanya? Kai, ashe aure babbar magana ce. Shi yasa shugaba da zai ce ba a wasa da aure, babbar magana ce. Waja'ala lakum
من أزواجكم بنين.
Na'am, wa hafadatan, Ɗan kuma sai ya girma, shi ma sai ya aure, sai ya haihu. Yanzu kuma ka samu me? Ka samu jika. Ya ake ka samu jika? Saboda ka taɓa yin aure, ka haihu. Wanda bai yi aure ya haihu ba zai samu jika? A, ba za ka samu jika ba. Kenan kana son ka samu ɗa ko ka samu jika, sai ka yi me? Kenan daga cikin hikimar aure akwai a samu 'ya'ya, a samu jikoki, waɗanda in ka mutu za su maka addu'a, idan ka tsufa za su taimaka maka. Kai, ashe aure babbar magana ne. Wayannan auren da ke Allah ka sa musu albarka.
Amin.
Nan gurin zan dakata saboda shugaba zai mana ta'aliki akan wannan darasi. Angwayen Allah ka ba su ikon ciyar da amaren da halal, da ba su tarbiyya ta addini.
Amin.
Amaren kuma Allah ya ba su daman yi wa angwayen biyayya bil ma'ruf. Dattawa da sauran yan uwa da aka ba da haɗin kai wa'annan auraraki suka tabbata, da mu da sauran yan uwa da aka zo aka shaida, Allah ka sa mai tarayya a cikin ladan da ke cikin ɗabbaka sunna ta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayka. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Tashi, tashi. Za mu dai ilani dai ne kaɗan. Allahu akbar. Allahu akbar. Kahin shugaba ya ci gaba da bayani, sanarwa, in Allah ya yarda waɗanga baki suna tare da ku. Gobe za a yi wa'azi bayan sallar isha'i. An dace ko ba dace ba? Allahu akbar. To, shi yasa za mu bar shugaba ya cika. Amma shugaba sarkin addini muna nema a yi mai addu'a. Allah ya saka da alheri. Allah ya taimaka.
بسم الله الرحمن الرحيم. رب قد آتيتني من الملك وعلمتني من تأويل الأحاديث. فاطر السماوات والأرض أنت وليي في الدنيا والآخرة. توفني مسلما وألحقني بالصالحين. ذلك من أنباء الغيب نوحيه إليك. وما كنت لديهم إذ أجمعوا أمرهم وهم يمكرون. وما أكثر الناس ولو حرصت بمؤمنين. وما تسألهم عليه من أجر. إن هو إلا ذكر للعالمين. وكأين من آية في السماوات والأرض يمرون عليها وهم عنها معرضون. وما يؤمن أكثرهم بالله إلا وهم مشركون. أفأمنوا أن تأتيهم غاشية من عذاب الله أو تأتيهم الساعة بغتة وهم لا يشعرون. قل هذه سبيلي أدعو إلى الله على بصيرة أنا ومن اتبعني وسبحان الله وما أنا من المشركين. وما أرسلنا من قبلك إلا رجالا يوحى إليهم من أهل القرى. أفلم يسيروا في الأرض الذين من قبلهم ولدار الآخرة خير ولدار الآخرة خير للذين اتقوا أفلا تعقلون. حتى إذا استيأس الرسل وظنوا أنهم قد كذبوا جاءهم نصرنا فننجي من نشاء ولا يرد بأسنا عن القوم المجرمين. لقد كان في قصصهم عبرة لأولي الألباب. ما كان حديثا يفترى ولكن تصديق الذي بين يديه وتفصيل الكتاب ولكن تصديق الذي بين يديه وتفصيل كل شيء وهدى ورحمة لقوم يؤمنون. صدق الله العظيم.
Ka zo boda. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والخير كله فيما جاء به كتاب الله،
الله أكبر.
والفوز والفلاح في متابعة السنة وما أمر به رسول الله، والبدعة كلها شر، ومن اتبع هواه فقد أضله الله. نحمده تعالى أدبنا بالقرآن، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله، أدى الأمانة وبلغ الرسالة ونصح للأمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. صلوات ربي وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، ‘yan uwana ahlus sunna na wannan gari mai albarka, garin Kumasi, a wannan masallaci, wannan santa, wannan majalisi Darul Hadis, ina farawa da gaisuwan addinin musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ina ƙara godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala mai kowa mai komai da ya kaddara mana wannan babban ziyara. Babban sakatare general namu Sheikh Dr. Muhammad Kabiru Gombe ya yi mana nasiha mai taɓa zukata. Kuma kamar yadda ya faɗa, yau ita ce rana ta farko da na kwana a Kumasi.
Allahu Akbar.
Na shigo Ghana da yawa, amma Allah bai kaddara na zo Kumasi ba. Mafi yawa can headquarter Accra. Ina addu'a wannan gari, wannan region, Allah ya sanya albarka mai yawa.
Amin.
Ƙasar gaba ɗaya Allah ya mata albarka. Sunna ta karɓu kuma sunna ta yi ƙarfi a ƙasar Ghana. Wayanda suke taimakawa sunna duk inda suke sun cancanci a yi musu addu'a. Musamman ma tare da mu akwai baba addini ko sarkin addini. Baba addini ko sarkin addini, yadda kake wa addini gata, yadda kake taimakawa masu addini, Allah ya taimake ka.
Amin.
Kowa ya zo cikin maluma sai ya yi magana, ya yi magana irin gudumawa da kake badawa. Muna fatan Allah ya sanya albarka mai yawa. Mun zo ba don komai ba sai don zumunci. An yi dukkan bayanai, mun halarci wannan ɗaurin aure, kuma mataimakin shugaban ƙasa ɗazu tare da shi aka ɗaura wannan aure. Manya-manyan maluma daga ko'ina a wannan ƙasa har ma da wajen ƙasan duk an shigo, saboda taro ne Na zumunci, taro ne na maluma, gida ne na asalinsa abin da ya gina wannan gida ilimi da karantarwa. Saboda haka ina addu'a Sheikh Taufik, Allah ya gafarta mishi abin da ya bari da abubuwa da suka assasa da su Sheikh Adam Baba da sauran wanda suka yi tarbiya akan wannan karantarwa ta sunna har rayuwarsu ya ƙare akan haka suka koma zuwa ga Allah. Allah ya gafarta musu. Abin da suka bari, Allah ya ƙara sanya albarka. Sarakuna da suka zo su ma suka kasance tare da mu, muna musu addu'a. Sarkin Dandawa, haka ne ko? Da sarki, sauran sarakuna na Fulani da sauran sarakuna da suka halarci wannan zama, don Allah ya wa kowa sakayya da kyakkyawan sakamako. Sheikh Anas Taufik Sise, matashi mai ƙoƙari, Allah ya ƙara albarka. Ga wanka Alhaji Faisal, shi ma kamar yadda babban sakatare ya bayani, a inda yake a America, mun san irin gwagwarmaya da ƙoƙari da suke ta yi aure. Alhaji Faisal, Allah ya ƙarfafa ku. Sheikh Bature, shi ma daga can Sautu Suna Europe, mun san irin gudunmawa da suke badawa. Allah ya saka da alkhairi. An zo an sake hada zumunci na aure. Aure yakan kawo zumunci kuma yakan kashe ƙiyayya da gaba, ya sanya ƙauna da soyayya da aminci. Akwai hikima mai yawa cikin yin aure. Yanzu aka gama karantar da mu wani lecture, inda kowa zai ɗauka ya ɗabbaƙa wannan lecture, akwai hikimomi da yawa na aure. Amma manzon Allah, tsira da amincin Allah su tabbata gare shi, cikin abin da ya karantar da mu na nuna aure da darajarsa da yadda yake babban lamari shine auren mai addini. Na san wannan karantarwa da babban sakatare ya fara, in Allah ya ba da iko watakila a daura, za mu samu darasi mai yawa cikin hikimomi da ke aure. Zan ba ku wani labari mai ban sha'awa. A Najeriya, wani bawan Allah cikin mawadata mai kuɗi, amma matarsa ɗaya tak. Ya haifi 'ya'ya kuma sun kai bakwai, kuma duka 'yan mata, ba namiji ko ɗaya, kuma duk sun yi digiri, sun gama karatu. Yana da komai, amma babu wanda ya zo cewa 'yar ko ci kanki, ballantana a nemi auren. Hankalin uwan ya tashi, hankalin shi ma mai gidan ya tashi. Tunda suna da hali, sai ya ce wa hajiya uwar gida, kin ga yaran nan har su bakwai ba su yi aure ba, ba wanda yake magana. Mu je mu yi umra, mu roƙi Allah ya kawo namiji ko mazajen da za su aure 'ya'yanmu. Ta ce, mai gida, mu je mu ɗibi 'ya'yan duka, mu je a yi ɗawafi, a sha ruwan Zamzam, a yi sa'ayi, a roƙi Allah, a sa maluma su yi addu'a ko Allah zai kawo mazaje na ƙwarai. Yanzu sun tafi Makka, kuna ganin su ko? Amma a cikin zuciya ga suna sun je, har an yi umra, an yi ɗawafi, an yi sa'ayi, an dawo masauki. Sai wannan bawan Allah ya fita ya je masallaci, sai ya samu ana darasi a harami. Sai ya ga wani ɗalibi cikin ɗaliban da ke karatu a Madina, cikin yaranmu na Najeriya. Sai cewa ne, da Allah ina son ka gaya wa malamin nan ga irin matsayina, don Allah ya min addu'a, ‘ya'yana kaza ba wanda ya aure su. Malami mai darasi sai aka gaya mishi, sai ya ce a tambaye shi matansa nawa.
Sai ce matata ɗaya. Sai ce to yanzu kana son maka addu'a Allah ya kawo wayanda za su aura. Duk da mu a nan yana da wahalan ƙarin aure, amma na san wurin ku kuna ƙara. Da za ka daure ka ƙara ka yi aure, sai ka roƙi Allah albarkacin ƙarawa da ka yi, ka ɗauko 'ya'yan wani gida ka kawo gidanka, tun da kana da hali, kai ma Allah ya sa a ɗauki naka. Aka gaya mishi, sai ce wannan shawara yana da kyau, amma zan iya kuwa? Yau shekarar mu 30 da wani abu da hajiya. Bayan an dawo masauki, yana so ya ba wa hajiya labari, amma sai kasa. Yana me? Yana tsoro. Amma da aka dawo gida sai ce wannan maganar da malamin ya faɗa gaskiya ne, bari in daure in nemi auren. Sai ya nemi aure, sai ya samu matar da zai aura. Bayan shekara 30 yanzu zai ƙara aure akan wannan mata tashi ta gida. An sa rana za a ɗaura aure, amma bai gaya wa uwar gida ba. Ya ce sai ya taso zai gaya mata, sai zuciyarsa na duka biyu uku uku. Ya zauna da ita, sai zai faɗa sai ya fasa. Ya ce na karanta kursiyu, na karanta li'ilafi, na karanta falaki da nasi. Kai sai ya ce bari daure. Ya ce hajiya, ce wallahi aure zan ƙara. Ta ce aure Alhaji? Ce aure. Sai ta yi dariya, ta ce to je ka yi mana. Ta ɗauka ba zai iya ba. Shi in je in yi? Ce ƙwarai kuwa, je ka yi mu gani. Kamar wasa sai ya je aka ɗaura aure, irin da yadda Alhaji Faisal ya ɗaura aure, amma da ya zo nan kuma su ko ana ɗaura aure, sai ya zo ya ce wa hajiya, ce an fa ɗaura aure. Ta ce da gaske kake yi? Yi. Hankali ya tashi da 'ya'yansa da waye, aka shiga rikici. Duk da haka sai ta daure, aka kawo amarya, amma ba gidanta ba, gida kusa da ita. Aka zo buki. Cikin bukin auren da aka zo da dangin amarya suka zo, aka haɗu ana buki irin wannan. A nan take Allah ya kawo waɗansu mazaje guda biyu, suka ga 'ya'yansa guda biyu sun musu daidai. A lokacin Allah ya ƙulla wannan auren. Ana gama bukin aure, sai ga 'ya'yan su ma cikin dalilin wannan aure guda biyu sun samu damar an aure su. Sai ce to ai hajiya, kin ga yanzu ban gaya miki ba, ai a Makka aka bani wannan sirri cewa in yi aure, in na yi aure ta yiwu Allah ya kawo dalilin auren da na yi, 'ya'yanmu kuma su samu mazajen aure. Gashi na sun samu. Sai kuma ta shiga murna. To Hausawa sun ce in jifa ya wuce kanka ya faɗa kan kowa. Ta ce to Alhaji, da yake ka ƙara yanzu, me zai sa ba za ka ƙara ba? Ba ka ƙara wata mana, tun da ka zo biyu, wanda ya zai biyu je uku mana. Yanzu kishi ne ya sa ta wannan amaryan, to tun ba ku saba ba, ita ma a ƙara mata. Shekara mai zuwa Alhaji sai ya ƙara aure. Yana ƙara aure, dalilin wannan bukin auren kuma Allah ya sake kawowa, aka sake aure guda uku. Yanzu ga uku ga biyu, guda nawa? Saura nawa? Saura biyu. Yanzu matansa nawa? Hajiya ta ce Alhaji ka cike a zauna lafiya, domin mun gane auren nan akwai alheri, akwai fa'ida. Ya ce hajiya gwanda a ciki. Sai aka cike. Da aka cike, lokacin da aka zo auren na cikewa, sai ba a samu kuma dacewa sauran biyu sun samu ba. Ta ce to yanzu Alhaji ya za a yi ne? Ko dai za ka cire ɗaya ne kuma a sake aurewa, ko za mu samu? Ya ce a mu dai haƙuri, Allah zai kawo. Bayan ɗan lokaci kaɗan Allah ya kawo, duk an aurar da su. Albarkacin me? Aure. Saboda haka akwai hikima. Shi yasa sakatare janar da ya ce ki yi haƙuri, ta yi ‘yar uwarki da aka auro tare da ke ku saba, ba a san waye gawan fari ba. Ta yiwu ki bata da 'ya'ya ko ita ta barki da 'ya'ya, don an saba akwai hikima na aure, sai ga Allah ya sanya albarka. Don haka ya ku 'yan uwa, aure akwai hikima mai yawa. Ku yi aure, ku yi yawa. Wannan al'umma ta manzon Allah, Allah zai alfahari da ita. Amma wurin auren ku nemo gidaje na kirki. Kada ka ce a matsayinka na uba za ka jira wai sai an zo an nemi yarka. A'a, sa ido cikin matasan nan ka ga wane ne mai addini. Abinda manzon Allah ya ce Idza ja'akum man tardawna khulquhu wa dinahu fazawwiju. Wanda kuka amincewa addininsa da ɗabi'arsa, mutumin kirki ne, ku aurar mishi, ku kira shi, ku ce zo ka nemi 'yata, zan aurar maka. Kar ka jira wai sai an zo an neme ta. Saboda me? Sayyidina Umar, Allah ya yarda da shi, 'yarsa Hafsa, lokacin da zai aurar da ita, bayan ta yi aure, shi da kansa yake nema mata wa zai aura. Ya samu Sayyidina Abubakar, ya ce ga wance. Sayyidina Abubakar ya shiru, bai amsa ba. Duk wani sahabi da ya bai amsa ba. A sai sun ji manzon Allah ya ambace ta. Sai da manzon Allah ya aure ta, sai Sayyidina Abubakar ya ce wa Umar, kaga dalilin da yasa ban ansa maka ba, naji manzon Allah ya ambace ta, bai dacewa a ce in ji da kunne na manzon Allah yana son wani abu a ce ni kuma na so shi. Wannan ya nuna Umar ya tashi ya nemo mutanen kirki, har gashi an dace manzon Allah da kansa ya auri 'yar Sayyidina Umar, ya zama surkinsa. Sayyidina Abubakar ya aurar wa manzon Allah, manzon Allah ya aurar wa Usmanu, manzon Allah ya aurar wa Ali, Sayyidina Umar ya auri 'yar Sayyidina Aliyu. Haka aka ringa yin aure a tsakaninsu. Saboda haka ka nemo mutanen kirki su auri 'ya'yanka. Auren nagari, auren mutanen kirki, samun mutanen kirki su zamanto surkunayenka shine abin da zai zamanto alkhairi. Wani bawan Allah ya samu cikin magabata ya ce ina da 'yata zan aurar da ita, wa zan aurarwa? Ya ce zawwija man yattaqillah, aurar da ita ga mai tsoron Allah. In ahabbaha akramaha, in ya so ta zai girmama ta, wa in abghadaha lan yutalliqha, kuma ko ya ƙi ta ba zai sake ta ba, saboda tsoron shi da Allah zai sa ya riƙe ta saboda Allah. Malam Kabiru Gombe na ba mu labarin wani sarki, kun sha jin kissa. Sarki ne da aka bashi labarin ya aurar da yarsa ga mai tsoron Allah, sai ya ce to abin da za a yi, na za a samu mai tsoron Allah? Aka ce a je masallaci, za a samu mai tsoron Allah yana sallah a masallaci. An je masallaci cikin dare, za a samu mai tsoron Allah yana sallah a masallaci, saboda Allah ya yaba wa bayin Allah, wallazina yabituna li rabbihim sujjadan.
والذين يبيتون لربهم سجدا وقياما.
Bayan Allah suna kwana suna sujjada suna sallah, kuma ya ce kanu qalilan min al-layli.
كانوا قليلا من الليل ما يهجعون.
Da asubahi fa.
وبالأسحار هم يستغفرون.
Saboda haka bayan Allah tsayawa suke suna ta sallah. Shi bai sallah yana kusa da Allah subhanahu wataala, al-musalli yunaji rabbahu. Yace to aje a nemo min, ku bari sai dare yayi aje masallaci, wanda duk aka same shi yana sallah alama ne na bawan Allah. Dama innama ya'muru masajidallahi man amana billahi.
إنما يعمر مساجد الله من آمن بالله واليوم الآخر وأقام الصلاة وآتى الزكاة ولم يخش إلا الله.
Sai yaya?
فعسى أولئك أن يكونوا من المهتدين.
Saboda haka masu raya masallatai su ne masu jin tsoron Allah. To yanzu an zo masallaci don a ga ko za a samu mai tsoron Allah cikin dare. Ga wani matashi kuma can ya je sata, an koro shi da gudu. Da ana a tare barawo barawo, da ya ga masallaci sai ya shiga, amma ba masallacin Darul Hadis ba. Yana shigowa masallaci sai ya ga ya sha. Daga shigowarsa sai ana ce ina yi, da ya ga ana ce ina yi sai kama sallah, Allahu akbar, sallar da babu mai ba alwala. Ya yi sallah, ya yi karatu, ya yi ruku'i, ya ɗaukako, ya yi sujada. Sai wayannan fadawan sarki suka shigo masallaci suka ce a jira, in ya idar da sallah ya gama sannan mu kama shi mu tafi da shi, ko mu ɗauke shi mu tafi da shi. Ya yi sallah, ya yi sallah, ya gaji, ya gaba makawa kawai sai mai da al'amari ga Allah, ya ce yanzu ya Allah dabara na ya kare, sallah nan na gaji. Sai ya sallama, yana sallama sai ga an taso mishi. Ana zuwa sai ga babu alamar kama. Suka ce bawan Allah alhamdulillah, ka idar? Ce na idar. To tashi mu tafi. Yace to mu je ina? Ka ce ka zo ne ka bi mu.
To in sata ne, akwai bukatan a ga an kama shi, an ɗan bubbuge shi. Sai ga ba a yi wannan ba, sai ga ana murmushi. Aka tafi da shi sai ina? Sai gidan sarki. Cikin dare aka kawo shi gidan sarki, sai aka ce a kai shi VIP, inda sarki ke saukar da manya-manyan baki. Ana zuwa aka ajiye shi, ga abinci ga komai. Sai aka ce, to bawan Allah, sai da safe. Sai ce, ah, to in sata ne ko anya za a bar ni haka ce sai da safe, ga abinci iri iri? Ce to kuma dai kar ya zama to kiwon ragon layya ake mini. Ƙasar ragon layya in ya gama yin kyau sai yaya? Sai yanka. Da safe sai ga an zo an kira shi, aka ce, zo bawan Allah, mai martaba sarki ya sha rawani, ya zauna irin yadda Malam Kami da fito. Malam Kabiru Gombe na ce sarkin zango. Saboda haka an fito fadan sarki, sai aka ce, to yanzu bawan Allah za a yi maka naɗi. Yace naɗi kuma? Aka ce eh. Ka san dalilin da yasa aka kira ka? Sarki ya yi jawabi, yace to bawan Allah, malamai sun karantar da mu, idan mutum zai aurar da yarsa, an ce Annabi ya ce mu aurar da ita ga mai tsoron Allah. Ni kuma mai martaba sarki, na ga ‘yata kowa na son ta a gari, ‘ya'yan sarakuna suna so, ‘ya'yan masu kuɗi suna so, kowa yana so. Sai na so in ɗauki maganan maluma in nemo mai tsoron Allah don in aurar da ita. Don haka ina za a samu mai tsoron Allah? Aka ce a je masallaci. Bawan Allah, dare ya tsala, samar ƙarfe 1 zuwa 2 dare, duk garin nan kowa na bacci. Aka ce kai kaɗai aka samu a masallaci kana sallah. Ya ce Allahu akbar. Sai sun bai kai Allahu akbar. Ya ce to saboda haka yanzu kai za mu aure maka da 'yar sarki, amma kafin a aurar da ita sai an naɗa ka sarauta. Aka yi mishi naɗin sarauta, aka sanya alkyabba, aka ɗaura aure. Ana ɗaura aure, aka ba shi gida, aka ba shi komai. Ya tashi ga shi ga amaryarsa. Bayan ya kalli amarya, sai amarya ta ga ya sun koyar da kai, yana kuka, yana murna, yana jin daɗi. Me yake faɗa? Ce ya Allah, ni da na gudu ana a kama a tare a tare, ya Allah, na zo na kama sallah ba alwala. Ya Allah, sakamakon da zan samu kenan a sallan da ba alwala, sallan da aka yi ta ba don Allah ba, yaya idan na yi saboda kai ya Allah? Ya Allah, daga yau na tuba, na tuba, na tuba, kuma na gode. Saboda haka kun ga abin da sallah ya jawo mishi. Sallan da aka yi don neman tsira, sallan da aka yi ba don Allah ba, sallan da aka yi ana gudu na tsira da rai. To ya ku yan uwa, wannan yake nuna cewa duk mai addini in an gan shi ana girmama shi. To wajibi ne kai kuma a matsayinka na mai addini ka ji tsoron Allah, ka san amana Allah maɗaukakin sarki ya baka na karantar da al'umma, ka yi don Allah, ka samu ikilasi, ka yi abin da za ka yi saboda Allah. Shi yasa Allah baya sassautawa mutumin da yake ya sani, yana da ilimi, sai ya saba mishi. In an koma zuwa ga Allah subhanahu wataala, yana cikin mutanen da Allah ke fushi da su a musu azaba, azaban da Allah maɗaukakin sarki bai wani irinsa ba. Allah ka kare mu, Allah ka tausaya mana. Saboda ka ya ku yan uwa, aure in za mu yi aure, mu aure mai addini. Mai addini kuma ana iya samun sa ya zamanto a babban gida, ya zamanto a wurare daban-daban. Auren masu addini su ne abin da manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi ya karantar da mu. Kuma kai kanka zaka ji daɗi, zaka samu tarbiyyar 'ya'yanka, 'ya'yanka za su zamanto nagari. Saboda me? Bayan ka koma zuwa ga Allah subhanahu wataala ka mutu, babu abin da zaka bari a bayanka ya zamanto ya zama alheri gare ka kamar ka bar tarbiyya da 'ya'ya na ƙwarai. Ana samun haka ne ta hanyar me? Ta hanyar addini. Idan an yi amfani da shi an karantar da al'umma, sai a samu 'ya'ya na ƙwarai da za su zamanto masu tarbiyya. Kuma cikin abubuwa da za ka bari ya same ka a cikin kabarinka, Akwai sadaka mai gudana, akwai ilimi mai amfani. Dukkaninsa baya samuwa sai ta hanyar maluma. Malamai ne za su iya koyar da kai muhimmancin ciyarwa saboda Allah. Su malamai ne za su koya maka muhimmancin tarbiyya. Su malamai ne kuma in suka bar duniya suka bar ilimi, ilimin zai amfana ko da bayan ba su. Kenan malami duk yadda aka yi sai ya samu kamishin wayannan abubuwa guda uku. Saboda haka ya ku yan uwa, in kun tashi aure, ku aurar kuma ku auro masu addini. Wata rana a zamanin manzon Allah, tsira da amincin Allah su tabbata gare shi, wannan hadisi da shi za mu rufe wannan zama, wanda yake gwada maka muhimmancin mace mai addini, za ta taimake ka wurin ibada. Wani sahabi ana kiran shi Abu Dahda. Abu Dahda, matarsa Ummu Dahda. Allah madaukakin sarki ya sauka da wani aya na Alqur'ani, ya ce: man zallazi yuqridu Allah qardan hasana.
من ذا الذي يقرض الله قرضا حسنا فيضاعفه له أضعافا كثيرة.
Na'am, Allah madaukakin sarki ya ce: man zallazi yuqridu Allah qardan hasana fa yudha'ifahu adhafan kaseera. Wa zai ba wa Allah rance rance mai kyau, in Allah ya tashi mayar mishi sai ya rubanya rubanya mai yawa. Abu Dahda da ya ji wannan aya, yana fada manzon Allah, wani bawan Allah ya kawo kukansa wurin manzon Allah, gidansa yana so ya gyara katangarsa, sai ya zamanto akwai dabino guda ɗaya na gidan makwabcinsa. Bayan da za a yi katangan ya shigo daidai, sai ya samu wannan dabino ya shigo gidansa. Sai ce: ya Rasulallah, a roƙa min wane ya bani wannan dama, dabino nan in mallake shi don katanga na ya tafi. Annabi ya kira shi, ya ce: ka ba ɗan uwanka nan wannan dabino ya shigar da shi gidansa, ka samu lada, Allah ya baka aljanna. Ka ba da wannan dabino ƙwara ɗaya, Allah ya baka dabinai masu yawa a cikin gidan aljanna. Sai ya shigo ya ce: ya Rasulullahi, wallahi ba zan iya ba. Annabi ya tambaye ka, ka ce ba za ka iya ba. Abu Dahda sai ya ji manzo Allah ya karanto wannan aya, wa zai ba wa Allah rance rance mai kyau akan wannan dabino kwara ɗaya? Sai Abu Dahda da ya ji sai ya tashi. Makwabcin nan da ya ce ba zai ba da dabino ba, sai ya je ya bi shi, ya ce: don Allah, ina da gona na, iyali na zaune a gonan, akwai dabino 600, ba kwara ɗaya ba, 600 a gidan gonan, da ruwa da wurin zaman iyalina. Na baka gaba ɗaya, ka ban dabino nan kwara ɗaya in ba manzon Allah ya ba wannan bawan Allah, don Allah ya bani gidan aljanna. Bawan Allah ne ya ce: kana nufin da gaske? Ce: wallahi. Sai ya karɓi wannan dabinon ƙwaya ɗaya, Abu Dahda, sai ya ba wa wato wannan bawan Allah dabinon nan da gidansa da gonansa mai ɗauki da dabino 600. Yana zuwa sai ya sallama ga Ummu Dahda, ya ce: ya Umma Dahda, ya ke uwar Dahda, ki fito, ki bar wannan gidan, ki bar wannan gonan. Na sayar da wannan gonan mai dabino 600 da dabino guda da manzon Allah ya ce Allah zai bani aljanna. Ta ce: rabihal bayu, madalla Abu Dahda, an ci riban wannan ciniki. Ba ta tsaya ta tambaya ina za mu koma ba, yaya za a yi, yaya 'ya'yanmu, yaya gidanmu, yaya kaza. Ta ce: ka dai sayar, ka ba wa Allah, to ai an ci riba, mun gode wa Allah, bari mu tattara mu fita. Haka ta tattara ta fito. Manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi, ana ba shi wannan labari, ya ce: Abu Dahda, Allah ya baka ainihin wato dabino, ma'ana dabinai a cikin gidan aljanna. Wannan mata in ba mai addini ba ce, yaushe za ka zo ka ce ka yi kyauta da gidanka, amarya ko uwar gida, to ki fito yanzu mu ƙaura mu koma gidan haya, me za ta ce? Amma da yake mai addini ce, shi yasa mai addini in ka auro da ita baka da ran da za ka yi nadama. A zamanin Sayyidina Umar, yakan zaga ya riƙa bin gari ya ji me ake yi a cikin gari, yana matsayin Amirul Muminin. Sai ya wuce wani gida ya ji ana surutu da daddare.
Sai ya shiga don ya ji menene, sai ya samu ya ce da uwarta 'yan kasuwa ne, suna sai da nono. Sai uwar ta ce, "Ya ta, je ki ɗebo ruwa mu zuba wa nono, mu samu large quantity don mu sai da shi." Sai yar ta ce, "Ya ke Umma, Sayyidina Umar ya ce kada mu yi algus. Annabi ya ce man gashana falaysa minna. Annabi ya hana algus." Ta ce, "Ya ke yata, dare ne, Umar baya kallon mu, ɗebo ruwa kawai mu ƙara." Sai yar ta ce, "In kana Umar la yarana fa rabbu Umar yarana. Idan Umar baya kallon mu, ya ke baba, to ubangijin Umar fa la ta'khudhuhu sinatun wala nawm."
لا تأخذه سنة ولا نوم.
Saboda haka ubangijin Umar, ubangijin mu, ai gyangyaɗi baya ɗaukarsa, ballantana bacci. To sai yar da ta yi wannan wa'azin, sai uwar ta fasa. Sai na Umar da ya ji wannan ya ce, "Ke ɗin nan baiwa Allah ce, ya ce mai tsoron Allah." Washe gari da ya koma, sai tara 'ya'yansa ya ce, "Wa yake so ya auri 'ya mai addini, mai tsoron Allah?" Tun ba su ganta ba, kowa na ce ni ne, wannan ya ce ni ne, wannan ya ce ni ne. Sai na Umar ya ce, "Kai na auren ma da ita." Yana zuwa gidan, ya sa aka fidda 'yar, ya kira uwan, ya ce, "Ina so in aurar da 'yarki ga ɗanawa ne." Ta ce, "Wallahi mun yadda, mun amince, kuma ki sani jiya ni na zo gidanku da daddare." Sai uwa ta ce, "To ai mun tuba ya amiral mu'minina." Kenan sun tuba da wannan magana da ya faru. Ƙarshe aka yi auren. Wannan aure saboda mai addini, Allah ya sanya auren albarka. Da 'yar ta tashi haihuwa, ta haifi 'ya mace. Da 'ya macen ta girma, ta tashi haihuwa bayan ta yi aure, shi da ta haifi wani ɗa mai albarka da ake ce Umar ɗan Abdulaziz. Wanda ya san tarihi, da akwai khalifa na biyar a musulunci bayan Abubakar da Umar da Usmanu da Aliyu, da akwai wanda za a ce shine khalifa na biyar, da Umar ne ɗan Abdulaziz. Kun ga ga tsotsonsa yadda aka samo shi, gida ne na addini, gida ne na albarka. Saboda haka duk wanda yake son ya bar 'ya'ya na ƙwarai, ya bar 'ya'ya na gari da za su mishi addu'a bayan ya koma zuwa ga Allah, to ya nemo gida na kirki, ya nemo gida na addini. Ba wai lalle sai gidan malamai ba, akwai gidan mutanen kirki, attajirai amma masu addini, akwai gidan sarakuna masu addini, akwai gidan talakawa masu addini. Ku yi ta bincike kuna gano ina gidan kirki don ku auro, saboda duk wanda ya auri mai addini bai nadama. Amma wanda ya auri mace saboda kyakkyawa ce, ba abin da zai kara mishi sai muni. Tana girma, kyau yana karuwa ko yana raguwa? Wata rana ce ta yi hatsari, ido ɗaya ya fashe, ko ta zama gurguwa, kaga kyawu ya ragu. Saboda haka ya ku yan uwa matasa, muna fuskantar watan azumin Ramadan. Mafi yawa in an kusa Ramadan ana ta ƙoƙarin yin aure, amma kada kuma bayan Ramadan a sako matan. A riƙe saboda Allah, a yi aure saboda Allah, sai Allah ya sanya albarka. Ina fata wannan aure da muka haɗu muka ɗaura, Allah ya sa albarka mai yawa ciki. Allah shi ba mu zaman lafiya, ya ba mu ainihin wato arziki mai ɗorewa, ya nuna mana Ramadan. Allah ya sa mu yi azumi cikin kwanciyar hankali. Allah ya ba mu ladan da ake samu a wannan wata da muke fuskanta. Allah ya zaunar da wannan ƙasa ta Ghana lafiya. Allah ya zaunar da ƙasashen mu lafiya. Muna roƙo Najeriya a taya mu da addu'a. Abubuwa na insecurity, abubuwa na hauhawa na farashi, abubuwa da yawa yana faruwa a ƙasarmu. Muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ya kawo mana sauƙi. Kun san Najeriya tana ɗauke da mutum miliyan 250. Idan aka ce an samu damuwa a Najeriya, babu wani ƙasa da cikin ƙasashen makwabta da zai iya ɗaukan mu. Saboda haka kuna da bukatan ku taya mu da addu'a, ci gaba da addu'an Allah ya kawo zaman lafiya wa ƙasan. Shugabanninmu Allah ya shirye su, ya sanya albarka cikin jagorancin su, ya ba su ikon yin adalci. Da wayannan 'yan kalmomi muke fatan alkhairi. Muna fatan Allah madaukakin sarki ya saka wa kowa da alkhairi. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Mun gode, Allah ya saka da alheri. Allah ya saka da alheri. In Allah ya yarda, kamar yadda muka sanar, gobe akwai wa'azi insha Allah. Kuma chairman wannan zama shine sarkin addini in Allah ya yarda. Saboda shi yanzu za mu ba a cire sallah, mu yi jami'i, a yi magriba, a yi isha'i. Mun gode, Allah ya saka da alheri. Allah ya sa cikin mizani. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.
Hey.